To shi wannan gashin nashi yana taimaka mishi idan sanyi, saboda a lokacin sanyi kuma saharan tana yin sanyi sosai. Ba zai sami, akwai inda yake zama kuma inda yake da sanyi sosai. Akwai sahara inda yake wanda suke masu sanyi, wanda yake nan shi kuma jikin shi wannan sanyin ba zai dame shi ba saboda yawan gashin da yake. Yawanci shi wannan mai tozo guda biyu ya fi yawan gashi haka. To sannan shi raƙumi a ƙafafuwan shi za ka gansu dogaye ne. Dogayen suna da hikima da yawa. Cikinsu za ka ga in yayi tako zai yi sauri. Sannan kuma sun ɗaga jikin shi daga zafi sama, yanda zafin da ke tasowa daga ƙasa baya wahal da shi. Sannan kuma za ka ga wuyan shi dogo ne. Za ka ga duk dabbobin gida babu mai dogon wuya irin nashi. To wannan dogon wuya yana taimaka mishi na farko idan an ɗora mishi kaya ya yunƙura.
To wannan, daga cikin waɗannan gaba ɗayan ababen na yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce shi, kusan shi ne ke gadar masa da zama a cikin sahara.
A cikin sahara. Dama Allah ya shi a sahara ɗin. A dama Allah ya maɗaukakin sarki yana cewa allazi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Wanda Allah ya ba kowanne abu halittan shi yanda ya dace da inda yake zaune.
Shi Allah Maɗaukakin Sarki, daidai inda ka yi bayani na cewa ko da an ɓace a sahara, yana iya navigating, yana iya sanin yadda za a yi har ya fita daga cikin sahara ya fidda masu shi.
Ya ƙwarai.
Ba lallai sai sun tsaya sun yi amfani da ko compass ko wani abu ba, shi yana da Allah ya mashi Basiran da zai iya fidda shi daga dukkan wani.
Allah ya mashi basira. Ya san hanyar shi.
Ya san hanyar da zai iya
Yawwa, in dai hanya yana bi ya san ta.